Dukkansu sun cika wannan sharaɗi, sun karɓi kuɗi a wajensu. Billahi allazi rahmanu allazi rafa as-samawati bighairi amadin, wallahi azimu, wani candidate ya gaya mun, ‘yan izalan ɓangaren Jos, ya ce wallahi sun ƙarfi miliyan 100 a hannunsa. Ɓangaren Kaduna sun karɓi miliyan 100 a hannunsa, kuma suka fito suka yake shi. Dala yanzu kaɗai a nan ka karɓi kuɗi na, ka ce za ka yi min aiki, za ka sa mabiyanka su bi ni. Idan ka ga ka je ka samu kuɗin da ya fi nawa, me a adalci ya kamata ka yi? Sai ka damun da kuɗi na. Aka rama kalla, eh, kai abin business ne. To kai yanzu akwai wanda ya taya fiye da naka, ga miliyan naka 100. Saboda haka akwai wanda ya ba da fiye da naka. Ko ba shi ne amana ba? Ko ba haka ba? Ka yi alkawari cewa miliyan na 100 da ka karɓa ba addu'a ne dama za ka yi min ba. A'a, mun yi ne cewa za ka bani mabiyanka. To idan ka ba za ka bani mabiyanka ba, to ka dawo min da miliyan ɗina 100. Billahi la ilaha illa shi da bakinsa ya gaya mu, bai mutu ba, ni ma ban mutu ba, yana nan a raye. Miliyan 100 100 kowane ɓangare ya ba su. To wannan malami shine zai zo ya hau mimbari ya ce baka kar a tafi zanga-zanga? A to ya ci ya karɓa,